Kuma abin da ya baka mamaki, waɗanda suke raddi ga su Dr. Ahmad Gumi a da wai kan ya saɓa wa hadisai ko ya ki imani da wasu hadisai, yau kuma su ne suka tsige su ma da kare ta hadisai. Har ka ji Ahlus sunna yana kufa gole fa, ingancin hadisi daban, hujja da hadisi daban. To shi ma da ta zo me ya faɗa lokacin ka zo kana mai raddi haka na kawai na ɗan je Sakkwato bana nan, kawai na dawo na ga za a ci ni da yaƙi a gari na. To lokacin shi ma me ce maka ya inganta hadisan, ya inganta, amma ba a aiki da su. Ya ce maka Maliku bai yi wa da kai da shi yanzu kun dawo gida ɗaya, ka koma ku yi musafaha. Kana ta raddi ga abokinka.
Hadisi ya inganta, ba ma musu, amma waje dilala ɗin kuma akwai malaman da sun faɗa haka, fahimtar su ce cewa su sun ɗauki hadisin a zahirinsa yadda yake, amma waje dilala.
Kuma wanda za ka gane cewa mutane ana ba har yanzu har gobe har jibi sai ka ga hadisin Annabi ya inganta, amma sai ka ga wasu Ahlus sunna suna da kaikayi akan shi, ana ta rikici da su. Yanzu rikicin da ake ta a social media kan makoman iyayen manzon Allah tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna wai suke ta uwar watsi. To yan bid'a ma sun koma gefe. Ba wani hadisi a lokacin da wasu ke inkarin shi, wasu na inkarin shi, in da ba san suna inkarin ba, suna ta inkarin, suna ta inkarin, wanda bisa ga al'adar malamai da magabata, a lokacin da ake inkarin abin to lokacin Ahlus sunna suke riƙe wuta har sai kun gamsu. In ana inkarin abu to aka ce ai shiru, to shikenan ya mutu. To wannan hadisin yanzu ƙara fito da shi ya zama bala'i, saboda an riga ce gum, kuma gashi a littafi, kuma dole karatu wata rana sai ya biyo ta kai shi. To ka'idar yadda malamai suke yi, la'armiyan nabi ha baina aktafi, idan aka kawo wata sunna ta manzon Allah sai mutane suke ta inkari, suke ta inkari, to sai sun gamsu, sai an kai su bango sun ce mun gamsu da sunnan, sai a ce to yanzu ana yi shiru akan ta. Amma ba suna kan wa, suna kan inkarin ba, su yaddan ba, suna kan rashin yaddan, a ce shi kenan ai shiru. To sun ci wa kenan? Sun ci gari. Ya wallafa littafi, ka fahimce ni? To ka'idan magabata kuma abin da ya baka mamaki, waɗanda suke raddi ga su Dr. Ahmad Gumi a da wai kan ya saba wa hadisai ko ya ki imani da wasu hadisai, yau kuma su ne suka tsige su ma da kare ta hadisai. Har ka ji Ahlus sunna yana kufa gole fa, ingancin hadisi daban, hujja da hadisi daban. To shi ma da ta zo me ya faɗa lokacin ka zo kana mai raddi haka na kawai na ɗan je Sakkwato bana nan, kawai na dawo na ga za a ci ni da yaƙi a gari na. To lokacin shi ma me ce maka ya inganta hadisan, ya inganta, amma ba a aiki da su. Ya ce maka Maliku bai yi wa da kai da shi yanzu kun dawo gida ɗaya, ka koma ku yi musafaha. Kana ta raddi ga abokinka. Wallahi na gaya muku ɗaya ne baro-baro kayan da hadisin nan ya inganta saboda bai tabuwa. Taɓa shi rushe Sahih Muslim ne, ga kutubu sunan. To shi kenan ka yarda hadisin nan bai taɓuwa, lalle ingancin ni wallahi na ji wannan ya kai su uku yana ta faɗi ingancin hadisi daban, a ce hujja kuma da hadisin daban. So za mu zo yi bayani wurin usulul fiqh, mu ka ga ya mana usulul fiqh. A usulul fiqh idan aka ce maka ga hadisi ya inganta kar kai aiki da shi kawai saboda kada yan bid'a su kyamace ka ko dan tsoron wani. Mu an gaya maka haka idan muna tsoron wani ne? Ai inda zan iya zuwa an karanta hadisin ce ga hadisin nan na gani na gaba, to kalas ya zama mazhabin wallahi. Wallahi in akwai gaban wuta in nan annabi yake iyayen ki suna nan, mu mun yi imani da maganar annabi mun yi gaba. Kawai mun yi imani mun yi gaba, maganar mu kare hadisin annabi wai bai kwanta mana a rai, mu ba mu da matsala. Dan mun san ba akan shi faro ba, annabawa da yawa duk gashi nan. Da Allah ya so ya jarabe mu ma sai yi ma a gidan Kirista, muna ji muna kallo iyayen namu su mutu. Ya muka iya kuma? Shike dan babanka ne sai ka ce musulmi ya mutu. Ba kowa ya san a tota aka bai komai. Ba wani abu ba ne da za a tsaya wai to da nan ni ko ba komai dai an yi walƙiya kuma ka ƙara gane wato Ahlus sunna na gaskiya. Ko an tsaya a haka din dai an dan tsaya dai a haka, alal aƙalli ka gane cewa ashe Dr. Gumi na da yawa cikin mutane. Da aka kada kawai a sai ana ta wani ɓata lokaci ana ma abun nan. Hadisi ya inganta wai ku kuna Ahlus sunna. Wai haka zo kana kiyasi dan Allah ya kace dai hauka ya samu mutum. Eh, wai ka zo kana cewa yanda ba wanda zai gamsar da ni Yanda ɗan Shi'a ba zai iya gamsar da ni cewa Abubakar da wa da Umar ba ne suna wuta, to haka ba wanda zai iya gamsar da ni cewa ga makoma iyayen Annabi.
Ya sa mu kai shi.
Kun gane yanda wa ɗan Shi'a ba zai gamsar da ni ba ƙwarai kuwa. Ai wurin wannan muƙabalan dama Usaimin ya faɗa, in baka kware baka dai sai su makalo maka virus, sai ka dawo shi ma ya samu virus din. Yace yanda ɗan Shi'a ba zai iya gamsar da shi cewa Abubakar da Umar suna ina, to ba wanda ya gamsar da shi ga kuma iyayen Annabi. Ba hadisi, ba a yi shi ba, ba malamin Muslim bai yi sa ba. Kaji to da Allah ma wannan matsalan guda ɗaya ne ko guda biyu? Ai wa man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa
baban wahida qiyasan fasida.
Kai Abubakar ana gaya maka da Umar bi ijma' hadisai da ayoyi duka me suka nuna me su?
Aljanna.
Sahabbai ne, yan aljanna ne, yan kaza ne. Ya za ka ɗauko wanda shi hadisi ijma'i ne ba saɓani? Ka gaya min inda ka taɓa ganin saɓani a Qur'ani ko hadisi wanda yake nuna Abubakar ba mumuni ba ne ko Umar ba mumuni ba ne. Sai ka ɗauko shi kuma ka ce wai za ka yi kiyasin shi akan wanda shi kuma hadisi ya ce ba mumuni ba ne. Wannan hadisi da aya duka sun ce maka mumuni ne, wannan kuma ya ce maka bawa. Sai kuma ka ce wai kiyasin ɗaya ne. Dama wannan asalin shi mumuni ne, wani yake so ya mai ta'addanci. Wannan kuma asalin shi ba mumuni ba ne, kai ne kake so yanzu ka musuluntar da shi. Kuma su ɗin nan kafin Allah ya musu wannan jarabtan, da za ka koma wasu karatuttukan su da suka boyu shekara 10 baya da sauransu, sai ka gansu suna raddi ga masu wannan abin da suke yi yanzu. Dukkan su wa'annan Ahlus sunna da suka samu zalla kan wannan kadiyar, musamman irin wa'annan matasa matasa, suna da magana da suka yi raddi ga masu fahimta irin nasu a baya kafin Allah ya sa su kulla abota da yan bid'a.